أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya saukar da Ƙur'ani a wannan wata, wanda kuma ya ɗaukaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a bisa dukkan annabawa, ya fifita kuma al'ummansa a bisa dukkan al'ummai. Kana ya zaɓa mana addini wanda yake shine fiyayyen addini, ya ba mu shari'a wacce ita ce fiyayyen shari'a, ita ce shari'ar musulunci. Mun gode masa bisa arzuta mu da yi da ganin wannan wata, kuma da samun daman azamtansa da raya shi da ibadu daban-daban wanda suke karɓaɓɓu ne a wajensa. Ubangiji yana ba mu dai labarin sahabban manzan Allah da kuma asra, ma'ana bayi da annabi suka kama a yaƙin Badar. A cikin Suratul Anfal, Ubangiji yana cewa: ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, qul liman fi aidikum, ka gaya waɗanda suke cikin hannunku, min asra, na daga bayi da aka kama a wajen yaƙi, in ya'lamullah, idan Ubangiji ya san, fi qulubikum, a cikin zuciyoyinku, hairan, akwai imani, wa ikhlasan, da ikhlasi gare shi, to yutikum, zai ba ku, khairan, mafi alheri, mimma ukhiza minkum, Daga abin da aka karɓa daga wajenku. Ce wannan ayan ta sauka ne akan ammin manzon Allah Abbas bin Abdul Muttalib, yayin da ya fanshi kansa da 'ya'yan 'yan uwansa guda biyu wanda su ma ya fanshe su, wanda aka kama su dukansu a wajen yaƙin Badar. Wato ya fanshi Aqil bin Abi Talib da kuma Naufal bin Harith, ya fanshe su. To sai yana ganin kamar kuɗin ya yi masa yawa, yana magana. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, yana nufin idan Allah ya ce idan Allah ya ga akwai imani a zuciyansu, to Allah zai mayar musu da abin da aka karɓa a wajensu wanda ya fi wannan alheri. To shi Abbas ma yana cewa Allah ya mayar masa ninkin wa'annan bayan ya musulunta. Ubangiji ya ce, wa yaghfir lakum, Allah kuma zai gafarta muku, wallahu ghafurur rahim. Kana ya gafarta muku irin mushrikanci da gaba da kuka yi da annabinsa a baya. Wa in yuridu khiyanataka, in sun yi nufin su ha'ince ka su wa'annan asra bayan an ba su fansa sun fanshi kansu, suka je suka so suna so su ha'ince ka, to ai ba kai suka fara ha'inta ba annabi Muhammadu, in ji Allah. Faqad hanu Allah min qabl, ai sun ha'inci Allah kafin haka, qabla badrin, gabanin yaƙin Badar, bi kufrin, da kafirci. Allah ya ba su rayuwarsu, ya ba su ni'ima, ya ba su komai, suka zo suka kafirce wa Allah, suka fito suka yaƙi Allah yayin da suka yaƙi annabinsa. Fa'amkana minhum, sai Ubangiji ya kama su bi Badrin, a Badar, yayin da aka kashe mutum 70, aka ribace mutum 70. Wallahu, Ubangiji, alimun, masani ne, bidama'iri, da abin da ƙirji ko ƙirazai suka ƙunsa, ma'ana abin da duk mutum ya ɓoye a cikin zuciyarsa Allah ya san shi, kuma zai bayyana shi, kuma zai yi wa mutum hukunci a kansa. Hakimun, mai hukunci ne ko kuma mai hikima ne, yujazi, da zai sakanka wa kowa, biniyatihi, zai saka wa kowa da niyyarsa. Kasan an ce kowa ya mutu zai tashi akan abin da yake da niyya. In kana da niyan alheri, zaka tashi zuwa alheri, mutanen alheri. In kana da zuciya mara kyau, kuma kullum zuciyanka a ƙunshe da sharri, to zaka tashi cikin mutane masu sharri. Sai Ubangiji ya yi nuni zuwa hukuncin muhajirai da Ansarawa lokacin da musulmai suke kaɗan kuma suka yi ƙaura zuwa Madina, yake bayyana cewa me hukuncinsu. Ya ce, innal lazina amanu, sani wa'annan da suka yi imani, wa hajaru, suka yi ƙaura daga Makka, ma'ana daga gidajensu da mutanensu, suka bar su fillahi, saboda Allah, suka tafi Madina, wa jahadu, kana suka yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, yayin da suka taimaki addininsa wajen tafiyar da dukiyoyinsu saboda Allah, wa anfusihim, da kayunansu, kuma suka yi mubashara wajen jihadin da kansu. Bayan sun ba da dukiyoyinsu ma kuma suka je da kansu suka yi mubasharan jihadi duka fi sabilillah, saboda ɗaukaka karman Allah, su ne muhajirun al-awwalun. Ubangiji yana magana akan muhajirai na farko, wallazina awau, da wa'anda suka karɓi annabiya, annabi, wal muhajirin, da masu ƙauran, ila diyarihim, zuwa gidajensu, su ne Ansarawa, mutanen Madina, suka yadda suka karɓe su, wa nasaru, kuma suka taimake su, ala a'da'ihim, a bisa maƙiyansu.
Wa humul ansar, su ne mutanen Madina, ƙabilu guda biyun nan na Ausu da Hazraj. Ubangiji ya ce, ula'ika, wa'yancananka, ba'aduhum, shashinsu, auliya ba'd, masu gado ne da shashi. To a lokacin farkon musulunci ana gado da hijira da kuma ansar. Ba manzo Allah ya yi farkon abin da ya yi bayan sauka Madina, abu biyu ya yi. Da ya sauka Madina da muhajirin, sai ce to kowanne ansari ya riƙi wani muhajir ɗaya ya zama ɗan uwansa. Abu ɗayan da yake nan. Na biyu sai gina masallaci. To a wannan cewa kowanne muhajir ɗaya, a ansar ɗaya ɗaure riƙi muhajir ɗaya ɗan uwansa nan, to wannan ɗan uwanka da ka ɗauka na muhajir ɗin nan, to shi a tsakaninku akwai gado. Idan ka rasu ko ya rasu, za ka gaje shi, shi ma zai gaje ka, a hukunci na farko na musulunci. Shine Ubangiji yake nufi a nan. Shi yasa ya ce ula'ika ba'aduhum awliya'u ba'd, shashin su yana gadan shashi ta hanyar gado da hijira da kuma taimako, ba ta wato kusanci cewa wannan ɗan wannan ne, ko wannan ƙanin wannan ne, ko kuma wannan yayan wannan ne, ko wannan ammin wannan ba ne, kamar yadda yake a yanzu. Daɗin ba su da yawa, saboda haka sai Allah ya wannan hukunci. Ubangiji ya ce a nan yana gaya mana, wallazina amanu, kaga wanda suka yi imani, walam yuhajiru, to kana ba su yi hijira ba, malakum min wilayatihim, ba gado a tsakaninku. Mutane ne da suka musulunta, amma ba su ƙaura daga gidan kafirci zuwa gidan musulunci ba, kamar lokacin ba su tashi daga Makka sun koma Madina ba, to ba gado a tsakaninku, in ji Ubangiji a lokacin. Ba gadon a tsakaninku min shay'in hatta yuhajaru, har sai sun yi hijira, wato daga Makka zuwa Madina. Amma wannan mansuhi ne fa, wannan ayan gado da hijira ɗin nan tana cikin mansuhiya, tana cikin ayar da ana karanta nassinta amma hukuncinta baya aiki. Yanzu dan kai kayi ƙaura daga Makka ka koma Madina, ba zai saka gaje mutumin ɗan uwanka da yake Madina ba, sai dai ta hanyar haihuwa, kamar yadda aka sani bayan ayan mirath ta sauka, kamar yadda aka sani. Hatta yuhajaru, har sai sun yi ƙaura. Wa in tansarukum, in sun nemi taimako a gare ku, ‘yan uwanku ne musulmai suna zaune a wani gari wanda arna ko kuma kafirai sun dame su da yawaita kisa, sai suka rubuto wa sarkin musulmai suna neman taimakonsa, cewa gashi halin da suke ciki, suna so ya zo ya ƙwace su a wajen wa'annan kafirai ko wannan. To wajibi ne a wajen shi sarkin musulmai da suka rubuta masa wannan wasiƙan ko suka tura masa mutum da ya je ya taimake su. Dole ne ya tashi ya je ya taimake su, in ji Ubangiji. Amma fa illa ala qaumin, sai dai a bisa mutane wanda yake bainakum wa bainahum misaqun, akwai alƙawari, akwai yarjejeniya na rashin yaƙin juna a tsakaninku, to wannan ba za ku taimake su ba, ba za ku je ku yaƙe su ba, tunda akwai yarjejeniya tsakaninku. Sai dai a shiga wani yarjejeniyan cewa ko ba za su taɓa musulmai ba, kuma ga halin da musulmai suke ciki, a shiga dai wata yarjejeniya, amma ba za a je a kai musu hari ba, tunda akwai yarjejeniya a tsakanin musulmai da su. Wallahu, Ubangiji, bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne da abin da duk kuke aikatawa. Duk abin da kowa yake aikatawa a gaban Allah yake yi.
Allah ya ce mana la yakunu min najwa salasatun illa wa huwa rabi'uhum, har zuwa ƙarshen aya. Ba wani mutane guda uku da za su zauna suna yin wani asiri ko suna meeting, su uku sai shine na hudunsu, in su biyu ne shine na ukunsu. Duk abin da suke yi shine na cikon, in na su 100 ne shine na 101, in na 90 ne su ne na 99, haka dai. Ma'ana duk abin da kuke yi, kuke kullawa ko kuke tattaunawa ko kuke shiryawa, a gaban Allah yake, kuma zai saka wa kowa akan abin da ya aikata. Na.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
To Ubangiji ya ce, wallazina kafaru, amma kaga waɗanda suke kafirce da Allah da manzansa da ranar tashin alƙiyama, ba su yi imani da shi ba, suka yi imani da shi, to ba'dhum shashinsu awliya'u ba'din, su ne majibintan lamarin shashi cikin taimako da gado. Ma'ana ba gado tsakanin musulmi da kafiri. Idan kai musulmi ne, wannan hukuncin farko ne, amma wannan akan wannan ɗin har yanzu yana nan. Idan kai musulmi ne, mahaifinka ba musulmi ba, ko duk kuɗin sannan ya cika garin nan, ko kuma duk dukiyansa duk Afirka ba mai dukiyansa, in kai musulmi ne to ba gado tsakanin. Haka shi ma in kai mai kuɗi ne, ka bar dukiya, shi kai musulmi ne, shi ba musulmi ba, shi bai zai gaje ka ba. Ba gado tsakanin musulmi da kafiri. Ko mamarka ce ko babanka ne wanda ba musulmi ba, ba gado tsakanin. Ubangiji yake gaya wa musulmai a wannan lokacin, ya ce to illan tafaluhu, in har fa ba ku aikata abin da nake umurtanku da shi ba, in ji Allah, ku muminai, cewa ku yanke da kafirai, kuka ce a'a ku ba za ku yi ba a lokacin, takun fitnatun fil ard, fitina za ta kasance a cikin ƙasa yayin da kafirci zai samu ƙarfi da rinjaye, wa fasadun da ɓarna iri-iri, shine musulunci kuma ya samu rauni, ya zama bayi da ƙarfi. Abin da yake kawo kafirci ya samu ƙarfi a ƙasa shine idan musulmi sun ƙi bin umarnin Ubangiji. Allah ya ce su yi zakka, ba sa yi. Ya ce su daina ƙarya, suna yi. Ya ce kar su ci kuɗin ruwa, suna ci. Ya ce kar su yi zina, suna yi. Ya ce kar su yi luwaɗi, suna yi. Ya ce kar su yi maɗigo, suna yi. Ya ce kar su yi cinikin giya, suna yi. To wannan shi yake kawo kafirci ya samu ƙarfi a doron ƙasa, kuma wannan shi yake kawo musulunci ya samu rauni a doron ƙasa. Idan har musulmai suna son Su canja wannan ma'auni yayin da musulunci zai samu ƙarfi, kafirci kuma ya samu rauni, to lalle ne su bi abin da Allah ya ce musu. Kuma kullum muna faɗan wannan, karka damu ka ce, a to ai sai mun samu gwamnati da za ta hana. A'a, karka jira wata gwamnati, kai ne gwamnatin kanka. Ka hana kanka cinikin giya, ka hana kanka cinikin kuɗin ruwa, ka hana kanka ƙarya, ka sa kanka cika alƙawari, ka sa kanka duk inda kai alƙawari za ka cika. Kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi luwaɗi. Ba wani wanda zai zo ya ce maka dole sai ka yi. Idan kowanne musulmi yana yin wannan a kansa, shi kenan musulunci ya samu ƙarfi, shaiɗan kuma ya kare kenan. To amma idan har sai muna jiran sai an samu sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa wanda zai ce a mun yi doka, ko kuma memba ko House of Assembly, ko kuma muna jiran Senate, ko kuma muna jiran House of Rep da za su yi ƙudiri su yi doka su ce mun hana shan giya, bayan Allah ya hana, kana jiran sai wani ya yi ƙudiri ya hana sannan ka hana, ko kuma sai an bi gidajen giyan garin nan duk an rurrusa. Ba haka ba ne. Sahabbai lokacin da ayan giya ta sauko, ta sauko musu a matakai uku, saboda sun saba suna shan giyan nan, Ubangiji bai so ya hana su lokaci ɗaya ba, sai ya zo musu da shi a matakai uku. Na farko, la taqrabu salata wa antum sukara. Aka hana su yin sallah yayin da suka sha giya. A gani, saboda su saba da barinta. To sai suka zo suka daina shan giyan nan lokacin da za su yi sallah. Aka zo aka sake haramta musu giya, innamal hamr wal maisar. To sannan aka zo na ƙarshe, Allah ya haramta musu giya gaba ɗaya, inda ya zo yake ce musu fa'al antum muntahun. Aka ce wani ya ɗaga kofin giya daga cikinsu zai sha kenan, aka karanta masa wannan ayan, a take ya zubar da ita. To haka musulmi ya kamata ya zama. Ba wai yana jiran sai wani dogari ko soja ko polis ya zo ya kama shi ya ce na kama ka da kana shan giya, a je a yi maka hukunci ko a je a maka wula ba. Ya ga dogarin Allah yana tare da shi koyaushe, kuma muraƙib na Allah yana tare da shi koyaushe, ga kyamara na Allah tana tare da shi koyaushe, tana rikodin ayyukansa. Shine idanunka guda biyun nan da ba sa rabuwa da kai, suna rikodin ayyukanka, suna aikawa zuwa master record na Allah, yana ajiyewa, wanda a ranar lahira za a fito maka da shi. To wa'annan duka idan kun bar su, to za ku samu, in ji Ubangiji, me za ku samu? Za ku samu magfira da rahma, za ku samu yaddan Allah, za ku samu karɓuwa wajen Allah. Amma in kun ƙifa kuka bari, to fitina za ta kasance, kafirci zai samu ɗaukaka bayan da za ku iya, don kuna da rauni, kuna da rauni, ba za ku iya da shi ba. To sannan kuma a fasadun ɓarna zai zo a cikin ƙasa da yawa, shi ma ba za ku iya da shi ba. Duk wa'annan abubuwa duka sai ku kun bi Allah, kun ji tsoron Allah, kun yi, sannan za su daina. Wallazina amanu, amma kaga wanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi ƙaura, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi saboda ɗaukaka kalman Allah, wallazina awau, kuma suka karɓi, wa nasaru, kuma suka taimaka, ula'ika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne muminai na gaskiya, in ji Allah. Wanda ya bar gidansa, ya bar iyalinsa, ya bar ‘yan uwansa, ya bar duk wani jin daɗinsa saboda ya je inda zai ɗaukaka kalman Allah, Da wanda aka zo masa, ɗan uwansa na Allah ya zo wajensa ya ce, ni ga halin da muke ciki a garinmu, saboda haka na zo gudu, ‘yan uwana a can na zauna za su kashe ni, ba za su karɓe ni ba, ba za su taimake ni ba. Ya ce to ka zo, ya karɓe shi, ya ba su masauki, ya ba shi gida, ya ba shi abinci, ya ba shi mata, ya ba shi sana'a. To Ubangiji ya ce wa'annan su ne muminai na gaskiya, abinda na ansaru suka yi wa muhajirin. Har yanzu idan kuka yi, to ku ne mutanen kirki a wajen Allah. Idan wani ya taso daga wani gari ko daga wani jiha ya zo ya ce ga halin da yake ciki, kuka karɓe shi, kuka girmama shi, kuka ba shi abinci, kuka ba shi komai, to wannan Ubangiji yana son haka, yana son taimakon juna. To Ubangiji ya ce wa'annan lahum maghfiratun, gafara cikakkiya ta tabbata gare su, wa rizqun karim, kuma da arziki mai yawa ta tabbata gare su a ranar tashin alkiyama. Allah zai ba su arziki mai yawa, zai ba su kuma wadata mai yawa a ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya bar kayansa saboda Allah, ya fita yi jihadi saboda Allah, to zai samu abin nan. Na yi bayani jiyan nan, na yi shekaran jiya a kan jihadin nan. Karfa mutum ya je kawai ya ɗauki bindigansa ko ya ɗauki takwabinsa ya hau kan mutane ya ce shi jihadi yake. Ba haka jihadi yake ba. Jihadi yana da ƙa'ida, yana da dokoki, yana da sababai, yana da yanda ake yin sa. To idan wa'annan suka samu ne kuka je kuka yi, amma ba wai mutane kawai su siya babura, kawai su naɗa wani shugabansu su hau suna bin ƙauyukan mutane suna kashe su, suna cewa jihadi suka yi. A'a, wannan zalunci, wannan zalunci. Kuma su mutanen da ake zuwa ƙauyukan su nan a kawo musu hari, mun yi bayani. Su kuma idan aka kawo musu hari suka gudu suka bar garinsu, sun yi laifi a wajen Allah. In dai akwai samari 200 a garin, in har akwai samari 200 a garin, to ko mutum 1000 ne suka kawo muku hari a garinku, kuka fita kuka bar garinku saboda mutum 200 nan da suke garin nan, a wajen Allah kun yi laifi. Dole ne, wajibi ne ku fuskanci wannan mutum 1000 da wannan mutum 200. Dole ne su fuskance su. To wannan shine halin da ake ciki. Ubangiji ya ce wallazina amanu min ba'd, wanda suka yi imani bayan as-sabiqin al-awwalin, bayan muhajirin na farko da ansar na farko suka zo suka yi imani bayan su, wa hajaru, su ma suka yi ƙaura, wa jahadu, kuma suka yi jihadi, ma'akum, tare da ku, inji Ubangiji, fa ula'ika minkum, ko kuma ma'akum minkum, suna daga cikinku kuma suna tare da ku. Ai Allah yana ƙidan yasu a cikin muhajirin, kuma suna da hukunci irin naku. Kar ku ce su daga baya suka zo. To bayan musulmai sun yi yawa da yawa, sun koma, ‘ya'yansu ma sun koma, wasu matansu ma sun koma, kowa sun yi ƙaura, sai hukunci ya canja. Sai Ubangiji ya ce wa ulil arhami, ma'abota kusanci, ba'aduhum, shashinsu, aula bi ba'ad, su ne magada ga shashi. Sai aka shafe hukuncin cewa za ka iya gadon ɗan uwanka na hijira ko kuma ɗan uwanka wanda yake ansar. In har ɗanka shi ma ya yi ƙaura, kai ma ka yi ƙaura, ma'ana baba ya yi ƙaura, ɗa ya yi ƙaura, to ɗan da uban su suka fi cancanta su gaji juna a kan wani wanda yake bare ne a cikinsu, in ji Ubangiji. Inna Allaha fi kitabillah, wannan haka yake a cikin littafin Allah, aka ce a cikin Ƙur'ani ko kuma a cikin Lauhul Mahfuz. Inna Allah, ka sani Ubangiji, bi kulli shay'in, ga kowanne abu da yake aukuwa, Masani ne, alimun masani ne, mai cikakken sani ne. Kar ka zaci akwai wani abu da zai same ka ko ya same ka ko kuma yake samun garinku ko ƙasanku ko garinku ko ƙauyenku wanda Allah bai san da shi ba. Allah ya san komai, kuma ya bar komai ne dan ya riga ya rubuta cewa zai hukunci ne a ranar tashin alkiyama. Ba don haka ba da yau kowa hukunci tun a nan duniya. To amma saboda iliminsa ya rubuta hukuncinsa a lahira ne, shi yasa ya bar komai zuwa lahira. Amma a gabansa, a tare da shi ake yin komai da kuma saninsa, kuma da hikima. Duk abin da aka yi akwai hikima a ciki. Ko meye shi akwai hikima, ba abin da ba hikima a ciki. Na.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
To.
فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
To, a cikin Ƙur'ani wannan suran ita ce kawai ba a fara ta da bismillah ba. Ana ce da ita Suratul Tauba, ana ce da ita Surat Bara'a. Ayoyinta kuma 130, aka ce sai aya biyu. Dukkanta madaniya ce sai aya biyu daga ciki. Ita Bara'a an ce ta sauka ne a watan Shawwal na shekara na 8 da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya riga ya yi fatahu Makka. Da ya yi nufin a shekara na 9 zai je haji. To sai ya zama bai so ya je ya haji tare da mushrikai, saboda su mushrikai suna dan a lokacin da mushrikai da musulmai duk suna yin haji, suna yin dawafi tare a Ka'aba. To sai Annabi ya zama bai so ya je ya yi haji tare da mushrikai dan suna yin dawafi tsirara. Su mushrikai din, su kafirai din, mazansu da matansu suna yin dawafi ne tsirara, kamar yadda muka yi bayani a baya. To sai Annabi bai so ya tafi. To sai ya naɗa Sayyidina Abubakar amirul hajji na musulmai na wannan shekara. To bayan Sayyidina Abubakar ya fita daga Madina ya kama hanyar Makka, yana kan hanya yana tafiya, sai wannan sura ta sauka. To da ta sauka, ita kuma sura ce da take nuna warware alƙawura da aka shiga tsakanin manzan Allah da mushrikai na Larabawa, saboda suna ta karya alƙawuran da suka yi wa Annabi. To saboda haka sai Allah ya aiko da wahayi a je a sanar da su cewa fa daga hajin banan nan bayan wata 4 to an ba su wata daga hajin nan an ba su wata 4, bayan haka to duk wani alƙawari da yake tsakaninsu da manzan Allah babu shi, an warware shi. Dan in ba a yi haka ba, ko aka kai musu hari, ko aka kai musu yaƙi, ko aka yi musu wani abu, Ya zama akwai yaudara kenan, dan akwai alkawari tsakaninsu da shi. To shi yasa a al'ada na Larabawa kuma in akwai alkawari tsakaninka da wani, musamman in kai sarki ne, to in za ka warware wannan alkawarin, to za ka tura wani na jikinka ne, ba za ka tura ko wani ministanka, a'a, ko wani mataimakinka ko wani abu na ba, a'a, na jikinka ko ɗanka ko dai wani sirikinka na jikinka, wanda shi za ka ba shi takardar warware wannan alkawarin, zai je ya shiga cewa fa to wannan alkawarin da babana ya shiga da ku, to an warware shi. To sai manzo Allah ya kira Sayyidina Ali, ya ba shi raƙumarsa Qadba, ya ce ya hau kanta ya je Maka. Bayan an gama Arfa, an zo an yi jifa, an yi tawafil ifada, to ya sanar da mutane a wajen, tunda wajen dama akwai kafirai kuma akwai musulmai, cewa alkawarin da aka shiga tsakanin manzo Allah da kafirai, to daga yau fa an ba su wata 4. Bayan wata 4 shikenan ba wannan alƙawura duk sun tashi, za a shiga wani hukunci daban. To shine Sayyidina Ali ya hau kan alba ya zo, Sayyidina Abubakar suna tafiya suna talbiya za su tafi aikin haji. Sai ya ji kuka na raƙumar manzo Allah, tunda ya santa ya saba da ita. To da ya ji kukan raƙumar manzo Allah, ka ji wanda suke da ladabi, kukan raƙumi kawai ya ji na manzo Allah sai ya ja da baya. Ba wai manzo Allah ya gani ba. Kamar yanzu ne a ce to ka ji jiniya, a ce manzo Allah yana tafiya da jiniya ne, ka tsaya. To kukan raƙuman manzo Allah ya ji kawai sai ya tsaya saboda ladabi. Ya ce ai ga manzo Allah yana zuwa. Da raƙuma ta zo sai ya ga Sayyidina Ali ne a kai. Sai ce to an tuɓe ni ne daga sarautan haji an naɗa ka, ko kuma kai kuma an turo ka ne wani aiki daban? Sai Sayyidina Ali ya ce masa a ba a cire ka ba, kai ne Amirul Hajj, ni kuma an tura ni ne da wani saƙo. Shi ne annabi ya ba wa shi Sayyidina Ali aya 30 na farko na suratul Tauba, shine suratul Bara'a, ya ce je karanta mutane. Ita ce wannan, ba wata sura da ba a fara da bismillah ba sai ita. Akwai almajirin Sayyidina Ali wanda ya rawaito daga gare shi, ya ce ya tambayi Sayyidina Ali me yasa duk surorin Qur'ani an fara su da bismillah sai ita Tauba sai Bara. Ya ce to saboda bismillah ai rahama ne, ita kuma wannan ba rahama a cikinta, ta zo da takwabi ne, ta zo da umarnin yaƙi ne. To saboda haka ba in an fara ta da bismillah ba zai umarnin ba zai tafi daidai ba. To shi yasa ba a fara ta da bismillah. To in ji Sayyidina Ali ya gaya wancan shi hadimin nasa. To Ubangiji a wannan sura, a wannan aya yana ce mana wannan fa warwarewa ne, bara'a ce, warwarewa ce minallahi, daga Allah, wa rasulihi, kuma daga manzansa, wanti ha'iha, da ƙarewanta ita alƙawarin nan, ilallazina ahadtum, zuwa ga wa'annan da kuka yi alƙawari da su, minal mushrikina, na daga mushrikai. To wannan duk warware wa'annan alƙawura ne wa'anda kuka yi da su. To aka ce Ubangiji ya ce musu wannan alƙawarin yana yin aiki kuma za ku ci amfaninsa. Fasihu, ku tafi, fil ardi, a cikin ƙasa, aminina, kuna masu aminta ku waɗanda ba musulmai ba, arba'ata ashhurin, wata 4 daga yanzu, daga lokacin da ake karanta muku wannan ayoyin, daga ita zuwa wata 4 kuna cikin aminci wannan alƙawarin. Amma bayan safa To ku sani fa babu sai yaƙi tsakaninku da musulmai. Wa'alamu annakum ghairu mu'jizillah, ku sani fa ku ba ku gagari Allah ba. Wa anna Allah muhzil kafirin, Allah mai wulaƙanta kafirai ne idan har sun ha'inci musulmai. Wa azanun, wannan sanarwa ne in ji Allah. Sanarwar nan minallahi, daga Allah ne, mahaliccin kowa da komai.
Na'am.
Wa rasul.